Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Tartsatsin wuta kashi na 8. Bayan an samu kamar kwanaki 7 da haihuwar Gariyatu, matar Sarki Ilatu, ranar suna kenan ta kewayo. Lalle a wannan ranar, ƙasar Sarki Ilatu ta cika maƙil da baƙi waɗanda suka zo domin raɗin sunan jaririn da Gariyatu ta haifa. Irin kuɗin da Sarki Ilatu ya kashe a wannan ranar ta raɗin suna, abin ba zai misaltu ba. Don kuwa Sarki Ilatu ya nuna wa jama'a cewa lallai ya daɗe yana neman haihuwa. Saboda wannan bajintar da ya yi ta kashe maƙudan kuɗaɗe. Ita kuwa mai jego, kayan haihuwar da ya yi mata, abin sai dai wanda ya gani da idanuwansa, domin abin ya wuce tunanin mai tunani. A wannan ranar aka raɗa wa ɗan Sarki Ilatu suna Dariya. Sannan aka ci aka sha tsawon mako guda ana wannan biki na suna. Sannan daga bisani aka watse a wannan biki na sunan Dariya ɗan Gimbiya Gariyatu. Wannan kenan. A can kuma bayan su Yarima Irwata sun su kwana dawakansu a guje, haka suka yi ta fama sai da suka shafe tsawon kwana ɗaya suna wannan gudu. Daga bisani suka shiga cikin wani daji mai ni'imomi a cikinsa. Da shigar su wannan daji sai Irwata ya yi wa abokan tafiyarsa umarnin su tsaya a nan. Nan take kuwa wannan runduna ta sadaukai 10,000 suka tsaya a wannan waje da aka umarce su. Bayan sun gama tsayawa sai kowa ya sauka daga kan dokinsa domin su ba wa dawakansu damar yin kiwo a wannan wajen. Saboda da akwai ciyayi mai yaɗo a wannan wajen suka yi sallolinsu, sannan aka kafa tantuna a wannan wajen su ɗan huta kafin su ci gaba da tafiya. Shugaban wannan runduna ta mutum 10,000 mai suna Galulu ya ce, "Ya kai shugabana, ni kuma sai nake ganin kamar bai kamata a ce tun yanzu mun fara hutawa ba, in muka yi la'akari da doguwar tafiyar da ke gabanmu wanda yanzu muka fara ta. Ga kuma haɗarurrukan da ke kan hanyar tafiyar tamu, tun da mun yi sallah kawai mu ci gaba da tafiya." Da Irwata ya ji wannan furuci daga bakin Galulu sai ya yi murmushi, sannan ya dafa kafaɗar Galulu ya ce, "Abin da ka faɗa haka yake, gaskiya ne, kuma maganarka tana kan hanya. To amma fa kar ka manta da cewa mu fa 'yan adam ne, kuma jiki da jini a gare mu, sannan su kansu abubuwan da muke kansu wato ababen hawanmu masu rai ne, sannan masu buƙatar hutu, kuma su ma suna da buƙatar abinci, tamkar yadda mu ma muke da buƙata." Yarima Irwata ya ci gaba, "To in kai la'akari da haka ka gani, ai ya zama dole a gare mu mu rinƙa samun waje muna hutawa, sai dai kawai kar muna dogon hutu gudun tsawaitar lokaci a gare mu na zuwa ƙauyen Rijau, sannan mu wuce mu tafi ga dajin Rukuki zuwa neman ruwan albarka." Shugaban rundunar Galulu ya ce, "Haka ne ya shugabana, duk abu mai rai kan yana buƙatar hutu a gare shi, sai dai in ko ba mai rai ba ne kamar yadda ka ce." Yana gama faɗin haka sai ya ce wa mutanen cikin wannan runduna, "Ku yi sauri ku yi aikin da shugaba Irwata ya samu, domin ba mu da dogon lokaci a gare mu, ƙaramin lokaci muke da shi a yanzu." Har shugaban runduna wato Galulu ya yunƙura za a fara wannan aiki na kafa tantuna tare da shi, amma sai Irwata ya hana shi, ya ja shi suka tafi wani gefe, suka samu wani inuwa suka zauna a gindinta. Da suka samu kamar mintuna 3 da zama, babu wanda ya ce ƙala a cikinsu. Can sai Galulu ya ce, "Ya shugabana, ni kuma ina jin wannan tafiya da muke yi ta zuwa dajin Rukuki ɗebo ruwan albarka, domin in ba wani ikon Allah ba duk sai mun hallaka a cikin wannan dajin saboda haɗarin da ke tattare da shi. Saboda tarihi ma ya nuna mutum ɗaya ne ya taɓa shiga wannan dajin ya fito a raye, amma kuma da munanan raunuka, wanda waɗannan raunuka su ne suka zama sanadiyyar barinsa duniya." Da Irwata ya ji wannan maganar daga bakin Galulu sai ya ɗan yi murmushi kaɗan, sannan ya ce, "Lallai maganarka haka take. Shiga wannan masifaffen dajin sai an yi shiri na gaske. Ko da yake mu ma ɗin ai a shirye muke, domin addu'a ta riga ta gama ratsa jikinmu, sannan bakinmu ma a kodayaushe furta ta yake yi, dan ta daɗe da zama a kan harshenmu.
Ba ma jin komai a tattare da shi. Irwata ya ci gaba, kuma wallahi tallahi na rantse da girman Ubangijinmu Allah, zan iya yin komai domin ganin masoyiyata Shalalatu ta warke daga wannan cutar makanta da ke damunta. A shirye nake wajen bin duk hanyoyin da addinin ya tsara ganin na raba ta da wannan larura ta ciwon ido wanda har ya zama sanadiyyar makantarta ta daina gani. Irwatan sannan ya ɗora da cewa, na rantse maka da girman Allah Galulu, ko da maganin da Shalalatu za ta yi amfani da shi ta samu lafiya a ƙarƙashin ƙasa ta bakwai yake, to sai na je na nemo shi na bata ta yi amfani da shi don ta warke. Kuma ma abin da ya sa tun farko ban taho wannan dajin neman wannan ruwan albarka ba, da ko kaɗan ban san da dajin nan ba, sai a kwanakin nan liman ya sanar da ni, kuma ya ce ya ɓoye min ne saboda ya san halina akan taurin kai. Matuƙar ya sanar da ni da wuri, to duk wahalar wajen a lokacin sai na je na nemo wannan ruwa na albarka. Kuma ni wallahi har ga Allah so nake a ce ni ɗaya aka bari na taho ba tare da ku ba, domin ko kaɗan ba na so a ce a sanadiyyata an yi asarar rayuka, domin in har hakan ta faru sai na ga kamar ni na kashe mai wannan ran, kuma na riga na san babu dama mu shiga wannan dajin mu fito ba tare da an yi asarar rayuka ba, in ma ba mu mutu gabaki ɗaya ba kenan. Sai dai tunda mun dogara ga Allah, to da yardarsa kuwa za mu samu nasara. To shi kenan shugabana, Ubangiji ya ba mu nasara, cewar Galulu kenan. To haka dai suka dinga hira har aka gama wannan tantuna, sannan suka shishiga aka bar wasu mutane kaɗan a matsayin masu gadin tentin da Yarima Irwata ya shiga. Shi ne wanda shugaban wannan runduna yake ciki, wato Galulu, domin su su biyu ne a cikin wannan tentin. A wannan lokacin duk mutanen da ke wannan rundunar kowa ya fito da guzurinsa ya fara ci. Can da tsakiyar dare sai su Yarima Irwata suka ji hayaniya da hargowa ta karaɗe wannan sansani nasu. Nan take Yarima Irwata da Galulu suka yi saurin fitowa daga cikin wannan tentin don ganin abin da ke faruwa. Wani abin mamaki, suna fitowa kawai sai suka ga wani jibgegen zaki da matarsa zakanya. Waɗannan halittu guda biyu suna ta yin ɓarna, wato suna ta kashe bayan Allah, wato jama'ar rundunarsu. Irwata da Galulu da suka ga haka kawai sai suka koma gefe suka zuba waɗannan sadaukai ido domin su ga yadda waɗannan sadaukai za su ƙare da wannan zaki da kuma matarsa. Sun yi hakan ne don su jarraba sadaukantakarsu. Shi dai wannan zakin girmansa ya kai girma, domin tsabar ƙibarsa da ƙyar yake tafiya, sannan gashi da dogayen farata. Ita ma zakanyar kamar mijinta, wato ita ma murgujejiya ce. Kai, bari dai in taƙaita ma, saboda tsabar girman waɗannan halittu guda biyu, ko da kuka suka yi da gurnani sai ka ji dajin ya yi amsa amo da kuwa, ganyayyakin bishiyoyi su ta zubowa ƙasa. Ai kafin tsawon wani lokaci zakin nan tare da wannan matar tasa sun yi wa waɗannan sadaukai mutum 10,000 muguwar ɓarna, domin sun kai mutum 500 da ‘yan kai, sannan kuma sun yi wa wajen mutane 500 mugayen raunuka. Amma saboda nacin waɗannan halittu sun ƙi mutuwa, duk da haka ma sai wani ƙoƙari suke daɗawa da kuma ƙara ƙaimi nan ganin cewa sun hallaka waɗannan sadaukan rundunar. Da Irwata da Galulu suka ga irin wannan ɓarnar da waɗannan halittu guda biyu suke yi musu, sai suka daka wa sadaukan tsawa da na nuni da cewar su gama da su da wuri. Ai kuwa sadaukan nan suna jin wannan tsawar sai ya zamana kamar tunatar da su aka yi abin da suka manta. Nan take suka yi yunƙuro ga baki ɗayansu suka yi wa wannan zakin da zakanyar ƙawanya. Nan da nan suka yi musu rubdugu cikin ikon Allah, kuma zakin da zakanyar suka zama gawa. Bayan sun ƙara kashe wasu ɗimbin sadaukai, sai a yanzu ne faɗan ya ƙare, waɗanda suka ji ciwo daga cikin mutanen rundunar suka zube suna haki. Shi kuwa shugaban rundunar ya daka musu tsawa ya ce, lallai a yi gaggawa a saka magani a jikin waɗannan da sadaukan suka ji raunuka. Ba tare kuwa da wani ɓata lokaci ba, sadaukai suka yi sauri suka ɗauko maganin suka haɗa, sannan suka shiga shashafawa masu raunuka a jikin ciwon da ke tare da su. Da aka gama shashafa musu maganin, sai aka shiga da su ciki aka kwantar da su, sannan aka ci gaba da jinyarsu, wanda suka mutu kuma aka binne su.
Bayan Irwata da shugaban sadaukai Galulu sun idar da sallah, sai Irwata ya dubi Galulu ya ce masa, "Amma lamarin waɗannan halittu ya bani mamaki, domin ko kaɗan ban taɓa zaton a cikin wannan daji mai ni'ima za a samu kayan daji ba, musamman ma da na ga cewa ba mu daɗe da barin ƙasarmu ba." Da Galulu ya ji haka sai ya ce, "Ni kaina abin ya bani mamaki, to amma abin da nake zato a zuciyata, su waɗannan halittu guda biyu, mace da namiji, wato zaki da matarsa zakanya, duk yadda aka yi zuwa suka yi wucewa ta kusa da wannan shemar tamu, ko kuma suna jin yunwa ne suka haike wa jama'armu. Amma dai yanzu bari na kira ɗaya daga cikinsu na tambaye shi abin da ya faru." Da Galulu ya gama faɗin haka, sai ya kira ɗaya daga cikin jama'arsa ya tambaye shi yadda wannan al'amari ya faru. Wannan sadauki ya ce, "Mu dai muna tsaye muna gadi ne kawai, sai muka hango abubuwa guda biyu suna tahowa. Har ma sai muka zata ko wasu ne daga cikin dawakanmu suka yiwo ɓangaren namu. Sai da suka zo kusa da mu muka gane ba haka abin yake ba, sai muka ga ashe zaki ne da kuma zakanya. Suna zuwa kuwa sai suka yiwo kanmu da nufin murƙushe mu, mu ma muka tasar musu da nufin hallaka su. Su ma da suka ga haka sai suka daɗa ƙaimi da nufin su ga bayanmu. To da haka ne muke ta gabzawa da su. To ka san lamari na manyan dawa sai a hankali, domin ƙarfinmu da zaki akwai bambanci sosai, kuma gashi shi da matarsa wato zakanya. Amma fa duk da haka wallahi sadaukanmu sun yi ƙoƙari, domin kaga yadda suka rinƙa shiga gaban zakuna babu tsoro a zukatansu, duk kuwa da cewa ba ƙarfinsu ɗaya ba da zaku." Shugaban sadaukai Galulu ya ce, "Haka ne ka abin da ka faɗa, lalle sadaukanmu sun yi ƙoƙari, domin faɗa da zaki da kuma zakanya sai a hankali." Sannan yana gama faɗin haka sai ya juya ya ce wa Irwata, "Ya shugabana, muna ta magana amma baka ce komai ba a kai." Irwata ya ce, "Ai duk ina jin abin da kuke faɗa, kuma ni ma na yaba da ƙoƙarin da sadaukanmu suka yi. To Allah da ya raba mu da irin wannan bala'i wanda za a yi asarar rayukan bil'adama." Suka ce amin. Bayan an samu tsawon 'yan kwanaki na yin wannan gumurzu tsakanin waɗannan rundunar da zaki, lokacin da jama'ar rundunar suka ji rauni sun warke garau, sai shugaban rundunar wato Galulu ya ce da waɗannan sadaukan nasa, "Kowa gobe ya shirya, domin da yardar Allah a gobe muke sa ran ci gaba da tafiya zuwa ƙauyen Rijau wajen sarkinsu wato Laris. Ina fatan hakan ya yi, ya shugabanmu." Irwata yana murmushi ya ce, "Haka ya yi daidai, ya shugaban sadaukai. Dama ni ma ina so na sanar da kai zancen tafiyar, sai kuma Allah ya sa ka riga na faɗar zancen tafiyar ga sadaukanmu." Tun a wannan ranar sadaukai suka fara hirin tafiya kafin gari ya waye su yi haramar tafiya. Kashi gari bayan sun yi sallar asuba, a nan Yarima Irwata ya fara yi musu addu'o'i da yake shine ya yi musu limanci, akan Allah ya ba su nasara akan wannan al'amari da suka sa a gaba na zuwa wannan dajin da za su je nemo ruwan albarka, wato dajin Rugu. Bayan duk sun gama abin da za su yi, sai suka ɗaura wa dawakansu surada, su ma suka gama kintsawa, sai kowanne daga cikinsu ya haye bisa kan dokinsa. A wannan lokaci su ma sai Yarima Irwata da shugaban rundunar wato Galulu suka hau nasu dawakan, sannan suka shiga gaba, rundunarsu kuma ta mara musu baya suka nausa. Haka dai a wannan lokacin sun koma su 9,500, domin mutum 500 duk sun hallaka a sanadiyar faɗansu da zakin nan da kuma zakanya. A can ma suka binne waɗannan da suka mutu bayan sun samu kwana da kwanaki suna tafiya a cikin wannan dajin, in ban da sallah da cin abinci babu abin da yake tsaye da su. Haka dai suka dinga tafiya a kan dawakansu tsawon satuttuka, har wata rana suna tafiya suka shiga wani daji mai yawan duhuwoyi da kuma ƙarancin bishiyoyi da 'ya'yan itatuwa. Suna zuwa wannan dajin, bayan da suka je tsakiyarsa sai suka riƙa jin hayaniya da kuma kuka irin na karnuka. A wannan lokacin shugaban sadaukan wato Galulu ya umarci wannan rundunar tasa da su dakata domin zuwa gano abin da ke faruwa a wannan wajen. Bayan sun gama tsayawa a wannan dajin, sai Yarima Irwata ya ce da Galulu, "Hayaniyar me nake ji kenan?" Yana gama faɗin haka sai ya ware mutanensa 20 daga cikin wannan rundunar tasu, ya umarce su, "Ku je ku gano mana abin da ke faruwa, sannan ku duba mana Suwaye masu kukan karnuka? Nan take sadaukai 20 suka bazama neman inda wannan hayaniya take da kuma kukan karnukan da suke jiyowa. Waɗannan sadaukai 20 suka nutsa suka yi cikin wannan dajin, suka dinga tafiya har suka tarar da waɗannan abubuwa da suke wannan hayaniya. Wato waɗansu irin halittu ne na Ubangiji waɗanda halittunsu sun sha bamban da ta ‘'yan Adam. Su dai halittun jikinsu normal ne irin na ɗan Adam, sai dai kansu irin na karnuka ne, sannan kuma suna da jela. Bayan haka kuma hannayensu irin hannayen birarruka ne, sannan kuma akwai zaƙo-zaƙon faratuna a hannayensu. Sannan waɗannan halittu jibga-jibga ne masu matuƙar girma, don a taƙaice kowane ɗaya daga cikin halittun girmansa ya yi girman giwa sau uku, kuma duk halittarsu ɗaya, mazansu da matansu. Turƙashi ana wata ga wata. Masu sauraro, mu kasance a shiri na gaba domin jin shin yaya waɗannan runduna za su ƙare da waɗannan halittu. Tartsatsin wutar fa zai fara.
Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.